Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da zamu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV. Mun gode.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na sharhin rayuwar Amina kashi na shida, tare da ni mai gabatarwa Bashir Idris Abubakar. Shirin rayuwar Amina shiri ne da kamfanin Hausa Top Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 a shafin su na YouTube, ma'ana mai suna Hausa Top TV. Ku je ku karaɗa, ku zagaya, ku dangwala musu subscription, kuma ku yi liking, ku yi sharing. Abu na farko, za mu nemi afuwan ku duba ga mun ɗan yi dakon kawo muku wannan shirin. Ba wani abu ne, ni mai gabatarwa ne na samu daman angwancewa. Muna buƙatar addu'an ku, kuma muna buƙatar ku ci gaba da bibiyan wannan shafin, inda za mu ci gaba da kawo muku sauran shirye-shiryen da muka bari a baya, ma'ana ba za mu tsallake ba. Kafin nan muke cewa mu kalli wannan.
Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Ka dai gane ma ko wajen ka muka zo da.
Wajena kuma?
To mun zo mu tafi da kai ne.
To akan me?
By the way ma tukun, ya sunanka?
Ni suna na Abubakar.
Kaga cin mutuncin da aka zo aka yi mana ko yanzu nan?
Mama, wallahi ni ma baki ga abin ya faru da ni ba.
Kai? Wani
Wallahi ban san haka take da mugun muhimmanci a gurinka ba.
Ai ba sunan shi Abubakar ba. Sunan shi Bala.
Ya yi kyau. A yanzu za mu tafi da ke. Duk lokacin da ka nemo Bala, in kana son uwarka, shikenan sai ka zo ka ajiye mana Bala, ka ɗauke ta ka tafi. To alal haƙiƙa za mu ɗora ki akan kes ne na wanda ake tuhuma akan garkuwa da ɗan adam.
Barkamu da dawowa masu kallo. Kamar kullum dai muka yi wannan sharhi ne a bisa ka'idoji guda uku, inda na farko muke duba wato darasin cikin wannan kashin. Bayan haka kuma muke duba abin da yake burge masu kallo ko kuma da mu kanmu. Bayan haka kuma muke kawo kurakurai idan da akwai na cikin wannan kashin, inda kuma muke zuwa daga baya mu karɓi muku saƙonnin masu kallo. A darasi na farko za mu ce akwai darasin gaskiya. Za mu ga wato mutum in dai mai gaskiya ne, gaskiyarsa ba ta ƙarewa, ma'ana zai yi magana kuma daga kalaman bakinsa za ka gane mai gaskiya ne, kamar yadda muka ga wato mahaifiyar Bala Direba yadda take wa matar sanata ko kuma uwar Amina magana a police station. Daga jin kalaman bakinta an san wannan mace ce mai gaskiya, kuma gaskiyanta ne ya ba ta ƙwarin gwiwar yin furta irin waɗannan kalamai ga ita uwar Amina.
Duk daƙiƙanci na ban manta ba da yadda aka halicce ki da ƙasƙantaccen ruwa wanda ko man shafawa ba za ki iya yi da shi ba. Hasali ma ƙyamarsa kuke yi.
Ba haka kuma sai mu ce kyakkyawan zato shi ma darasi ne daga cikin wannan shirin kashi na shida, kamar yadda muka ga wato Muntari abokin Bala yadda yake wato gaya wa shi inspector a yayin da ake tuhumarsa cewa Bala ba zai iya aikata, ba zai iya cutar da wani ba don kuɗi, daidai misalin wajen minti 12 da saƙon 14. Za mu ga inda shi Muntari yake wa abokinsa kyakkyawan zato.
Sai ka bashi jakar shawara.
Na tabbata Bala ba zai iya satar mutum ba ko kuma ya cutar da wani, saboda shi ba mai neman kuɗi ba ne ta kowace hanya.
A ɓangaren abin da ya fi burgewa ni a gurina a matsayina na ɗan kallo, abin da ya fi burge ni a gaba ɗaya wannan episode ɗin, ma'ana kashi na shida na shirin rayuwar Amina, shine haɗuwar Tukunya da Mahafuz, inda yake daɓa mai wuƙa a ciki, da kuma irin yadda shi Mahafuz ya yi shishiƙa kafin ya baje. Wannan abu ne da ya burge ni.
Za ka iya ba kai? Za ka iya ba ko?
Kuma za ku iya zuwa ku gaya mana abubuwan da suka burge ku. Ku je comment section ɗin wannan kashin, ku je ku rubuta mana abubuwan da suka burge ku a shirin rayuwar Amina kashi na shida. Yanzu kuma a ɓangaren kurakurai, Za mu iya cewa a farko mun samu abin da ake kira discontinuity a daidai wajen minti 3 da saƙon 16 a scene ɗin farko, yayin musayan kalamai tsakanin mahaifiyar Bala da kuma ita matar sanata, mahaifiyar Amina kenan. A gefe ɗaya za mu ga tana kallon, yayin a lokacin da mahaifiyar Amina ke magana, za mu ga idan aka nuna mana shot ɗaya, wide shot ɗinsu su biyu, za mu ga tana kallon ta. Idan kuma aka nuna mana ɗaya side shot ɗin daga gefe, za mu ga mahaifiyar Amina na kallon gabanta. Wannan abu ne wanda ake kira discontinuity, kuma daga gani wannan shot biyu aka ɗauka, ba sau ɗaya aka ɗauki shot ɗin gaba ɗaya ba. A kuskure na biyu kuma mun ga yanda a lokacin da mahaifiyar Amina, wato matar sanata, take gaya wa shi Inspector Lukman cewa za ta yi sanadiyar aikinsa.
Inspector, ina so ka tabbatar ka wulaƙanta matan nan, ka kuma ci gaba da detaining ɗinta. Idan baka yi abin da nake so ba, zan iya zama sanadiyar rasa aikinka.
Ki yi haƙuri, ba damuwa, insha Allah za a yi miki yadda kike so.
A matsayinta na matar sanata, ba ta da ƙarfi ko kuma ba ta da wato ƙarfin da za ta ce za ta sa wai ma'aikaci ɗan sanda wanda ma'aikacin federal ne, gwamnatin tarayya, ba wai gwamnatin jiha ba, wai ta ce wai za ta rasa aikinta a matsayinta na matar sanata. Wannan kuskuren dialogue ne, kuma shi ma kuskure ne wanda bai canza fasalin labarin ba. Ma haka kuma akwai inda muka ga wato daidai minti 7 da saƙon 22, inda shi Inspector Lukman yake zuwa ɗaukan mai fetur yayin da mai fetur yake shan shayi. Ya zo mai da salon wasa a farko, daga can kuma ya nuna mai ID card. Lokacin da yake nuna mai ID card, ya nuna masa ID card, mun ga bayan ID card. Da shi director ya so ya burge mu, da ya nuna mana front view ɗin ID card, tunda mai ID card ɗin 'yan sanda a fim prop ne, za a iya yin shi koda na bugi ne kawai domin kawai a aika wannan saƙon a fim ɗin. Amma sai aka nuna mana ID card daga baya. Shi kuma sai daga gaba muka gane inda aka dosa, domin a daidai wannan gaɓar ba mu san saƙon da ke gurin ba, kuma ba mu san abin da shi wato Inspector Lukman yake ƙoƙarin yi ba. Duba ga cewa an sa mana background sound ne kuma babu kalamai, ba mu ji kalamansu ba. Dialogue ɗin silent dialogue ne. Da fatan masu kallo mun nishaɗantu da wannan sharhi. Yanzu za mu je ɓangaren saƙonnin masu kallo.
Sunana Nafisa Ishaq, wadda kuka fi sani da Karima a cikin shirin Rayuwar Amina. Ku ci gaba da kallon wannan ƙayataccen shiri a tashar Hausa Top duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare. Sannan ku danna mana subscribing tare da ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Iya adadin sakonnin masu kallon da za mu iya kamo kenan. Da fatan mun ilmantu kuma mun nishaɗantu da wannan shiri. Ga waɗanda ba su kalli wannan shiri ba, za mu ba ku shawaran ku garzaya shafin Hausa Top TV, ku je ku sake kalla wannan shirin domin fahimtar wannan sharhin in toto, wato in details kenan. Bayan haka kuma za mu wato roƙi, wato za mu yi baran Subscription ɗinku da kuma liking, a mana subscribing domin ganin bidiyon da za mu ringa wallafawa nan gaba. Da fatan an ilmantu, da fatan an nishaɗantu. Ni ne naku Bashir Idris nake cewa mu kasance a shiri na gaba. Mun gode.
Ya ƙayatar da ku? Ina fatan dai kun ba wa idanunku abinci. To abin da nake so da ku shine ku ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar sharing, ku yi mana sharing. Za ku ga kuma alamar liking, ku danna mana liking. Kada ku manta ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin ya zo gare ku. Kada dai ku manta, ranar Litinin ne ƙarfe 8 na daren kowace ranar Litinin a tashar tamu ta Hausa Top TV. A nan ne kaɗai shirin Rayuwar Amina yake zuwar muku.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV. Mun gode.